Bismillah. Ya hayyu ya qayyum.
Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa.
Ya.
Barka da safiya.
Yawwa, sannu.
Ɗan ƙasa, an yi zaɓe an gama.
Na'am.
Amma har yanzu sanatoci sun fara wani motsi akai ba. Ko me zaka ce?
Baki ji.
Har yanzu ba mu ji sanatoci sun fara motsi akai ba. Ko me zaka ce?
A garin ku ne ba su fara motsi ba. Ina jin naku sanatocin ne ba su fara motsi ba. Amma mu a Kano sai san barka. Muna da Barau Maliya, deputy speaker, deputy president, vice president na Senate daga Kano. Muna da Kawu Sumaila. Ko ba haka bane? To wayannan mutanen ai duk sun motsa. Duk sanatocin arewa ma, bari in gaya miki ma, ba ma wanda ya yi motsin da Kawu Sumaila ya yi. Saboda ana ranar da aka buɗe majalisa, wato speaker yana zama a ranar kuma abin da zai baki mamaki, wato Barau Maliya Jibrin, wato deputy senate, ko ba haka bane, ya jagoranci zaman. Kin ga dan Kano ne. Sannan kuma sai Kawu ya miƙe, shi ya fara miƙewa ya ce to airport ɗin nan da aka jinginar a dawo da Kanawa ita. Ya bugi ƙirji ya ce sai an dawo da Kana ita. Kuma shi kuma Barau Maliya ya ce go. Kin san a sanata an aka ce go, an aminta kenan da maganar ka. Ka zo da abu mai kyau kuma an aminta. Saboda haka abin da nake so da ke har kullum ki gane, ko ba gaskiya ba, mu a Kano alhamdulillah, ko da yaushe aka ce miki Barau yana nan kuma Kawu yanzu ya karɓa, to in Allah ya so yadda za su fitar da Kano kunya ta ko ina. A dan haka Kawu Sumaila, dama na faɗa wa mutane, shi ba waraka ake ce masa. Kawu Sumaila waraka ake ce masa, kuma Kawu Sumaila alheri ne, Kawu Sumaila albarka ne, Kawu Sumaila dan albarka ne. Saboda haka a duk Kano ta Kudu, kina jina, a duk Kano ta Kudu Kawu Sumaila kowa yanzu hankalinsa a kwance yake, ya san yayi tura wakilci, kuma in Allah yadda za a yi musu wakilcin su daidai gwargwado. Abinda baki manta ba, shi ba Kawu Sumaila experience ɗinsa irin na gwamnoni ne. Yana da experience da Kawu Sumaila zai iya zama a ce gwamna ne ma. Kawu Sumaila zai iya duk irin experience ɗin da kake nema a wakili na jama'a, Kawu yana da shi. Ya buɗe university da kuɗinsa na halak, yanzu university ta fara aiki, kuma baya sanata a lokacin.
Ɗan ƙasa.
Na'am.
To ko me dalilin sa da cewar a maido da airport ɗin nan?
Me dalilinsa? Ta uban waye da ba za a dawo da ita ba? Eh, shi ba Kano bane, kuma airport ba ta Kano bace, ta jama'ar Kano ce. Dan me zai bari wasu 'yan iska su je su jinginar da airport? Dole ya ce a dawo da ita, yana da wannan haƙƙin. Kuma ko Kawu bai ce a dawo da ita ba, mu za mu ce a dawo da ita, tunda muna da yanci, muna da gado, muna da haƙƙi a jihar Kano. Komai namu muna da gado da shi, sai an dawo da shi. Mutum ya fito ya abin kirki, ya ce me dalili? A ke a garin ku haka ake? Garin gaba gaba kika fito da sanata, shugaba, wakilin jama'a zai fito ya ce a dawo da jama'a haƙƙin su, kuma ki ce wai me yasa zai yi haka? A ina ke koyi jarida ne? Allah ya sa ba Isa ba Dore ne ya koya miki aikin jarida ba. Ki kare a Instagram.
To ɗan ƙasa, sai na kamar gwamnatin da ta wuce ce ta bada jinginar ta.
Ko gwamnatin Fir'auna ce ta bada jinginarta, yanzu dai ba daidai bane. Kuma duk wanda ya bada jinginar wannan gwamnatin dama azzalumi ne. Duk mutumin da ya bada jinginar airport ta Kano azzalumi ne. Kuma Kawu ya fito ya ce a dawo da ita. Shi kuma mutum ne dan gwagwarmaya wanda zai kwatan mana haƙƙinmu. Saboda haka Kawu daidai ne, kuma Kawu alheri ne. Kawu fa bai fara ba, bai kuma ma fara ba tukunna. Ni na ce miki ki jira ki ji me Kawu zai yi a majalisar nan. Allah, Kawu ko sai ya zama champion a majalisa. Ina gaya miki, dama shi Barau ya ɗare sama. To Kawu yanzu in kin ji ana cewa wanda zaka sa wa idanu wanda zai yi motsi a majalisa, to Kawu Sumaila ne. Kin ga ilimin addini, Kawu Sumaila har majabaki ne da shi. Duk azumin duniya a jawo ya fassara, ya ce Allah ya ce, a ce Annabi ya ce. Ya wanda ya san wannan abun kake tunanin zai wa talakawa wakilci ba daidai ba? Kawu Sumaila dan boko ne, Kawu Sumaila dan albarka ne, ya zauna cikin talaka. Kai, wato sai wata rana da Kawu Sumaila ya tsallake kogi. Kogi fa, kin san korama da ta yi faɗin titin nan. Billahi lazi wani ƙauye da zai shiga aka ce mashin baya shiga, ya ce sai na shiga. Kawu Sumaila da ya ja da baya ya tsallo yadda ke san Superman ji kike tsat ya tsallake. Matashi ne Kawu waraka, Kawu alheri ne kai. Kawu ka ci gaba. Wayanda suka karɓi ya faɗin nan su dawo da ita. Kuma abinda duk ka san muna so a Kano, Kawu mun san ba za a zare ma idanu ba, ba za a yi maka kur da kurkurkur ba. Kawu, wannan yan jaridar da kake gani take cewa wai me yasa, ko ba haka bane? To ina jin ba zan da yi miki fata ba a yanzu, amma nan gaba Kawu za ka ji bayanai kala kala. Kawu, a dora daga inda aka dora. Allah ya maka albarka, Ubangiji ya riƙa maka, ya dafa maka, ya sa ka sauke abin da yake nauyi na talakawa a kanka. Kawu waraka, Kawu alheri, kana ji na ai. Kawu, da kai nake, ka ci gaba.